الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, wanda yake anguwar Kasuwar Kaji a nan garin Azare ɗin jihar Bauchi. Mun saba hallara a daidai irin wannan almuru na Juma'a don ci gaba da karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alaihi. Yau muna na musamman labarin mutum ukun nan da Allah ya jarrabe su. Akwai madhul insani nafsahu, wato mutum ya yabi kansa bima huwa fihi, da abin da gaskiya ne, idza lam yakun fakhran, idan abin da ya faru da shi ya akwai yadda ya bamu labarin cewa ya ɗaukan ma kansa alkawarin ba zai sake ƙarya ba, kuma ya ce ba zai har zuwa san da yake ba da wannan labarin, ya ce bai taɓa sanin ya yi gangancin yin ƙarya ba daga san da ya ɗauki wannan alkawarin. To kaga wannan babu laifi idan mutum yana da tabbacin gaskiyarsa akan abin da yake faɗa a babin godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki ko a babin cika alkawari tsakaninsa da Allah, to babu laifi idan ya faɗa, musamman a babin ilmantarwa. Ya zama ko dai 'ya'yanka ne kake wa tarbiyya don ka ilmantar da su, sai ka ba su misali da wani abu, wani hali naka, ko iyalanka ka ba su misali da wani hali naka, ko ɗalibanka ka ba su misali da wani hali naka, ko abokanka da kake so su koyi ka ba su misali da wani hali naka. To duka wannan ababin shukura da tarbiyyantarwa da ilmantarwa ba zai zama laifi a addini ba. Wa minha, daga ciki, anna al-aqabata kanat min afdalil mashahid. Bai'atul Aqaba, nan al-aqaba da yake nufi bai'atul Aqaba, wato bai'a caffa da aka yi, mubaya'a da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sulhin Hudaybiya, kanat min afdalil mashahid. A wannan kissar mun fahimci wato wannan bai'a din tana daga cikin mafi falalar wuraren da aka halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun halarci wurare da dama, kamar ita bai'atul Aqaba, kamar yaƙin Tabuka, kamar yaƙin Uhudu, kamar abinan buɗe Makka, kamar yaƙin abinan yaƙin Ahzab da sauran waɗansu wurare da aka halarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai mafiya daraja, kamar yadda wato Badar ta shahara da daraja da alfarma da Allah Maɗaukakin Sarki yayi wa waɗanda suka halarci Badar. To idan ba ku manta ba, Ka'ab ɗan Malik yana cewa ya halarci bai'atul Aqaba, da shi aka yi bai'atul Aqaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wannan baiwar. Ya ce sai dai bai halarci yaƙin Badar ba, amma fa ba zai so a maye masa gurbin wato wannan halarta ya yi ta bai'atul Aqaba da halartar yaƙin Badar ba, ko da dai ita Badar ɗin ta fi shahara, amma dai shi ya fi zaɓen abin da ya samu ya halarta na bai'atul Aqaba ya fi daraja akan yaƙin Badar. To wannan gabace malam ya ɗauko a nan, ya ce a nan za mu fahimci cewa wato bai'atul Aqaba ta fi sauran wurare da aka halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala.
Saboda Ka'ab dan Malik ya ce ba zai so a canza masa ita da Badar ba, kuma ya samu halartar wannan akan hanyarsa ta ƙoƙarin nuna wato tarayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jajircewarsa da yadda ake damawa da shi, don a fahimci cewa wannan abin da ya same shi zamar kafa ce, jarrabawa ce daga Allah madaukakin sarki, ba raunin imani ba, ba kuma gazawa wajen taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaukan ɗawainiyar wannan addinin ba. Wa minha, daga ciki, anna diwan al-jaysh lam yakun fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, wa awwalu man dawwana dawawina Umar. Diwan al-jaysh, wato kundin rinduna, kundin bataliya, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa babu list wanda yake na sojoji ne mayaka. Inda a ce akwai wani kundi na mayaka, to da ba za a zo ana cikiyar wasu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wanda ya zo da kuma wanda bai zo ba. Farkon wanda ya fara tanadin kundi na bataliya shine Umar dan Khattab. A zamaninsa ne aka fara tanadin kundin bataliya, ya zama an musu boca kuma an musu tsari, an fasalta su a rubuce. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Wa minha, daga ciki, anna ar-rajula idza utihat lahu fursatul qurba falhazma kullal Hazmi fi intihaziha, fa innal azaima sari'atul intiqadi qallama tathbutu. Wallahu subhanahu yu'aqibu man fataha lahu baban ila alkhairi falam yantahizhu bi an yahula bainahu wa bain qalbihi wa iradatihi. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Malan ya ce wa minha, daga ciki, annar rajula idza utihat lahu fursatul qurba, idan mutum aka hore masa dama ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ta kusaci, utihat lahu fursa, aka hore masa wata dama ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, falhazma kullal Hazmi, to yayi aniya fintihaziha, wajen cimma wannan bauta. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa dama ta ya bauta wa Allah da wani nau'i na bauta kuma ya samu wannan damar, to maza yayi aniya, shine fal hazma kullal Hazmi, yayi maza yayi aniya fintihaziha, wajen cin gajiyar wannan dama. Fa innal azaima sari'atul intiqad, domin niyoyi suna da saurin warwarewa. Ƙallama tathbutu, kaɗan ne niyyar abin kirki take tabbata. Wallahu subhanahu yu'aqibu man fataha lahu baban, Allah madaukakin sarki yana uquba wa duk wanda ya buɗe masa ƙofa ilal khairi, zuwa alheri, falam yantahizhu, amma yayi sakaci bai ci gajiyar wannan dama ba, bi an yahula bainahu wa bain qalbihi wa iradatihi, ta akwan a tashi wata ran Allah sai ya sha makance tsakanin zuciyarsa da wannan manufar tasa. Wannan gaba da malam yake magana a kanta tana da matuƙar muhimmanci. Idan kun kula a labarin da muka karanta na tafiya yaƙin nan, wato waɗannan da Allah ya jarrabe su sun yi ta kai kawo. Abu Dhar an ba mu labarin ya yi ta kai kawo, amma daga ƙarshe ya fi ƙarfin zuciyarsa ya kama hanya. Abu Khaithama shi ma ya yi ta kai kawo, daga ƙarshe ya gwale shaiɗan, ya bar son zuciyarsa ya kama hanya, ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma Ka'ab da yake ba mu labari da kansa ya ce yau ne gobe ne, zan tafi ne ba zan tafi ba, zan tafi ne ba zan tafi ba, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kintsa ya kama hanya, har na zo ina cewa gobe zan bi su. Aka wayi gari ƙarshe dai bai samu tafiya ba. Malam ya ce mana to a daidai wannan gabar za mu fahimci cewa Idan Allah ya hore wa mutum dama, ya samu damar da zai bauta wa Allah, ko ta sallah, ko ta azumi, ko ta sadaka, ko ta karantarwa, ko ta magana ta alheri da za ka jefa, ko ta wasiya, ko ta biyan bashi, duk wata dama da ka same ta wanda za ta taimaka maka a lahirarka, malam ya ce falhazma kullal Hazmi, to ka yi aniya fintihaziha, wajen cimma wannan damar da ka same ta. Idan mutum ya yi sakaci da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa, to ba da jimawa ba, ba da jimawa ba zai gane ya yi kuskure, ko dai niyyarsa ta canza. Sau da yawa niyya takan canza, mantuwa takan shigo, shedan ya sa wa mutum kasala, shedan ya canza wa mutum ra'ayi, ko kuma damar ta kubuce. In lafiya ce, jinya ta same ka. Idan kuɗi ne, wata ranka wayi gari babu. Idan lokaci ne, wata ranka samu kanka a cunkushe. Idan dama ce, wata ran babu ita. In ƙwari ne, wata ran babu shi. In rayuwa ce, wata ran zaka mutu. So duk yadda aka kai aka komo, idan ka ji alheri ya ɗarsu a zuciyarka, aiwatar da shi, kar ka ɓata lokaci. Kana ɓata lokaci, to kana nan da damar ma shaidan ba zai barka ba. Damar tana nan ma, ko alheri ka yi niyyar yi, idan dai baka yi shi lokacin da ya ɗarsu a ranka ba, insha Allahu ta'ala aka kwan ɗaya, aka kwan biyu, ƙarshe sai ka je ka rage abin da ka yi niyyar yi, musamman na dukiya. Babu abin da shaidan yake saurin canza mutum ra'ayi a kai irin alherin dukiya. Ko babanka kai niyyar zaka bashi 20,000, kuma sai baka samu zuwa gabansa yau ba, sai washe gari, to ƙarshe sai ka ji 10 zaka bashi. Mahaifinka ne, sai ka ji ka fasa 20 ɗin, 10 zaka bashi. Sai shaidan ya bullo ma da wasu abubuwa, ya haɗa maka wani lissafi, ya haɗa ma kashi, sai ka ji ba haka za a yi ba, sai ka canza, sai ka yi balansin abubuwan, shikenan kuma kanka ka nakasa. Idan ka farka cikin dare ka ji bacci ya ƙare, tashi kai sallah. Amma in ka tsaya nazarin lissafi, ko na kuɗi, ko na kasuwa, ko na aure, ko na ko menene, ka tsaya lissafi, shi ne zai ɓata ma lokaci yau dare ka. Sai ka ji mutum yana cewa jiya juyi ne ta yi ban samu bacci ba. Juyi kuma baka tashi ba, me za ka yi? Dama ce ka same ta. Wata rana idan ka kwanta kamar buhu, har ai alfijir, har ana ikama, ka kasa tashi. Kuma yau ka samu ka tashi, ka kasa sallah. Ba ka tunanin ranar da ba za ka samu wannan damar ba. To haka ne, in ka samu dama to kai amfani da ita. Nafila ce, ka samu dama, an idar da sallah, ba yanda za ka je, ba wani abu da yake tunzura ka, an idar da sallah, yi nafila. Saboda akwai ranar da Allah Allah kake a idar da sallah za ka je wani wuri. To haka ne, in ka ji kana da dama to ka cimma wannan damar. Mala ya ce fa innal azaima, domin niyoyi, sari'atul intiqat, suna da saurin warwarewa. Yanzu nan niyyarka za ta warware. Qallama tathbut, mala ya ce kaɗan ne niyya take tabbata, kaɗan ne niyya take kubcewa take, kubcewa take. To hatta ilimi, na ga a Ibn al-Jawzi rahimahullah ya yi wani littafi Saidul Khatir, na jin na taɓa baku labari. Littafi ne haka him mujalladi guda, Saidul Khatir. Ya ce wani lokaci yana ba da labari, ya ce wani lokaci sai ya ji ilimi ya zo masa. Idan ilimin nan ya zo masa, wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci ta ilimi, sai yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, bari ya samu dama ya yi amfani da ita. Sai ya tashi amfani da ita, sai ya neme ta, sai ya rasa. Sai yanke shawarar ya buɗe wani littafi ya sa masa suna Saidul Khatir, wato farautar abin da ya gifta wa tunani. Don haka duk lokacin da wannan irin wannan ilimin ya zo masa, sai ya jawo littafin Saidul Khatir, sai ya dawwana shi.
Duk lokacin da abin ya zo sai ya jawo, sai ya dawwana shi. Sai aka zo littafi ne him mujalladi guda shirgege ya yi biyun wannan. In ka dube shi ba fiqhu ba ne, ba hadisi ba ne, ba babi babi ba ne ba, amma duk abin da ka buɗe, duk gabar da kake karantawa, sai ka ga wani ilimi ne muhimmi a cure a wajen. Haka ya dinga farauto su, ya dinga farauto su, da ya mutu da su da yanzu babu shi, ina babu shi yanzu. To amma yanzu yana na rubuce. To ita dama farautar ta ake, to sai kai amfani da ita. Sannan wani abin tsoro da malam ya ambata, ya ce wallahu subhanahu yu'aqibu man fataha lahu baban ila alkhairi falam yantahisu. Allah yana uquba wa bawan da ya buɗe masa dama ta alheri bai yi gaggawar cimma wannan damar ba. To Allah madaukakin sarki yana uquba wa wannan bawar. Ta yaya? Bi an yahula bainahu wa baina qalbihi wa iradatihi. Sai Allah ya sha makance tsakanin zuciyar da manufar. Shikenan. Sai a waye gari kawai shikenan, wannan damar da kake da ita babu, wannan niyyar da kake da ita babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isnatani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Abubuwa guda biyu da yawa daga cikin mutane an bugi hancinsu a kansu, an ci da rabonsu, an yi ba su. As-sihhatu wal faragh, lafiya da samun dama. An mori lafiya kana shirme, an mori samun dama kana shirme. Sanda kake da lafiya to yi ƙoƙari ka cimma abubuwa masu amfani a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta kiyama kafin rashin lafiya. Domin jinya tana zuwa, za a yi ne, tunda za a yi ko za ta zo. Sannan haka in kana da dama, ƙarancin hidimomi, to ka yi amfani da wannan damar kafin rashin dama ya zo maka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi walir rasuli, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Duk kiran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, to kira ne wadda cikinsa maslahar rayuwa take nan duniya da rayuwar gobe kiyama. Idan an kiraye ka an ce ka yi, to an kiraye ka zuwa ga maslahar rayuwa ne. Idan an kiraye ka an ce ka bari, an kiraye ka ne zuwa ga maslahar rayuwarka ne ta nan duniya da gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kira zuwa ga abu mara amfani ba. Duk abin da ya kira zuwa gare shi abu ne mai amfani a rayuwar duniya da lahira. To idan ya kiraye ku zuwa ga amfaninku na duniya da lahira, abin da zai raya ku, to ku amsa. Istajibu, ku amsa. Istajibu li rabbikum min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah. Allah ce ku amsa wa Ubangijinku tun kafin ranar da idan wannan yinin ta zo, to babu wani wanda zai juya al'amarin yinin daga Allah. An riga an yi hukunci, to ku amsa. Wa'alamu, Allah ya ce ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Lalle Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Nan da aka ce ku amsa, wato idan mutum bai gaggauta ya amsa ba, to wata ran Allah Maɗaukakin sarki zai jarrabe shi, sai ya sha makance tsakanin sa da zuciyarsa. Wa shine malam ya ce tsakanin zuciyarsa da manufarsa. Sai wa gari zuciyar ta canza, tunanin ya canza, ba kai amfani da wannan damar ba. Wa sarraha subhanahu bi hadha fi qawlihi wa nuqallibu af'idatahum wa nuqallibu af'idatahum wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ubangiji ta'ala ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kai ka ce karan farko ba su yi imani da shi ba. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu bassu a cikin dagawarsu suna ta bagauniya. Nan Allah madaukakin sarki ya ƙara fito fili da abin da ya faɗa a can, shi yasa malam ya ce wa sarraha subhanahu. Allah madaukakin sarki ya fayyace abin warewake a wannan ayar. Can da ya ce Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Me ya sha makance tsakanin mutum da zuciya? Shine nuqallibul af'ida wal absar. Mu juya zuciya ya zama tunaninta na jiya ko burinta na jiya ba shine yau ba, niyyarta ta jiya da himmata ta jiya ba shine yau ba. Haka gannai, sai mutum ya zama jiya yana da fahimtar daidai, amma yau fahimtar ta jirkici. Sai mutum ya zama jiya yana ganin daidai, amma yau sai a waye gari baya ganin daidai. To mutum don me ba zai amfani da damar da yake ba? Wani lokaci fa aikin yi ne ba ka da shi, da haka sallah ba ta wuce ka, karatu baya wuce ka, kana iya sadakar naira 50, 100, kana taimakon iyayenka, gyatuma tana ganin idanka, mahaifi yana ganin idanka, ‘yan uwanka suna kallonka, da kai ake jana'iza, ake zuwa makabarta, har ka iya wankan gawa. Amma daga ka samu abin yi, ka fara samun kuɗi, sai ya zama sallar ma ba za ka iya zuwa ba. Iyayenka gyatuma ce ta waya, anya ubana wata 3 ke dan baka bullo ba, ya ce wallahi hajiya aiki ya mana yawa, abin ne sai a hankali, baka da lokacinta. ‘Yan uwanka ko sai ka shekara ma wani bai ga idanka ba. Gawa kuwa shekara za a yi baka yi sallar gawa ba, baka da lokacinta, busy, baka da lokacinta. Balle makabarta, ku ne ‘yan raka gawa makabarta. Yanzu akwai wanda ka tambaye shi rabban da aje makabarta da shi rakiyar gawa tun yaushe, kuma wallahi hidiman neman duniya ce kawai. Allah ba zai iya tunawa ba. Ce in ga tun gawar waye ne da muka je makabarta, yana hidimar duniya. To kaga an wayi gari, wato zuciyar ta canza, ganin ya canza, ganin da yake wa duniya da ba haka yake duniya, wa wannan ganin yake wa duniya yanzu ba. Wayewarsa ta canza, tunaninsa ya canza, haka da sauransu. Wani zaka gan shi ya iya cin gyaran shugabanni, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, an ƙi yin kaza, an yi kaza, an yi kaza, ana zaɓensa kansila ko ciyaman ko majalisa ko wani so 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 aka zaɓe shi, shikenan shi ma sai ya narke bat. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, da zuciyar da ganin ya canza gaba ɗaya. Sai ka ji ana cewa ai duk wanda ya samu kaza kan kamar an ɗora masa kan jaki. To me yasa kan yake zama na jaki? Shine wa nuqallibu afidatahum wa absarahum ya same shi. An canza zuciyar, an canza ganin. In mazatin kana tare da iyayenka, ka nemi aljanna a tare da su. In mazatin kana iya zuwa masallaci, ka nemi aljanna a masallaci. In mazatin kana iya zuwa karatu, ka nemi aljanna a wajen karatu. In mazatin kana iya zuwa sallar gawa, ka je makabarta, wallahi yi gudu ka tara lada a wajen. Tun kana iya ganin miskinai da masu ƙaramin ƙarfi, kana iya ɗaukan wani abu ka ba su 50, 100, wallahi i maza tun kafin a sha makance tsakanin ganinka da ganinsu. Allah, wani marar lafiya ya gani a tasha an kwanta shi shame shame, bayan da ana neman taimako za a kai shi asibiti, hankalinsa ya tashi. Da ya dawo yake ba da labari, ya ce yau a tasha na ga wani marar lafiya, hankalina ya tashi, bashi da mai taimaka masa, bashi da kowa, an zo an kwantar shi a rumfar tasha, ana neman sadaka za a kai shi asibiti. Da a ce ina da kuɗi wannan mutumin, gaskiya da ba zan saurari kowa ba. Nan take wani ya masa martani ya ce in kana da kuɗin ba za ka je wajen ba. Kaga kenan tun kana iya ganin matsala akan idanka kai maganinta, wallahi kai a maza tun baka da lokacin ganinta. Akwai matsayin da zaka kai wallahi ko a mota kake ba za ka ga komai ba, an rufe ka a duhu, kai ma duhu duhu kake gani, kuma kai kuma ba a ganin ka, ba ruwanka da kowa, kuma kana sauka ana tare ka, ko rigar ka mutum bai, ko ubanka ya zo wajen bai sai kula ka ba. Haka za a tura ka a wuce ka kuma a rufe ka, a fito a rako ka a rufe ka. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum.
To wallahi tun kana iya ganin alheri ka iya yin sa, wallahi ka tsaya ka yi shi. Wata ran ko kwabo babu a jikinka. Allah girma yayi girma, baka da ko sisi, ₦100 in zaka kyautatta wallahi sai ka waiwaya ka ce a baka, baka da ita. Ba haka ba ne? Yanzu mai haɗa shugaban ƙasa da ₦100, na zai ganta? Ko ₦1000 na rasa da ita, me zai saya? Wallahi tun zaka iya yi, ka yi tun lokacin da lokaci bai kure maka ba, ya amfani da damar da kake da ita. Jama'a an gane? Yawwa. Amin. Allah ta'ala ya ce muna juya zukatansu da gannansu kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar da da farko ba su yi imani da shi ba, kamar da ba kai ba ne ba. Allah, kamar da ba kai ne a masallaci kana ta ƙira'a ba, kana zaune a sahun gaba kana ta karatun Qur'ani, ranar Juma'a ƙarfe 10 kana masallaci kana ta karatun Qur'ani, kamar da ba kai ba ne. Amma ka zo ka samu kanka a wani yanayi da ba za ka iya ba, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar da ba kai ba. Wa qala Allah ta'ala ya ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka bauɗe sai Allah ya bauɗar da zukatansu. Da zaran ka bar Allah sai Allah madaukakin sarki sai ya barka. Nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah, Allah ma sai ya ba su, sun mance da shi ya mance da su. Wa qala wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah ya ce kuma ka sani fa, kar kai tsammanin cewa idan an juya ka haka, an sa maka kan jaki ko an sa maka tunanin mahaukata, ga tunanin mahaukata na mahaukata, mutum gashi da hankalinsa amma tunaninsa irin na mahaukata. Saboda in ka je ka ga yadda yake rayuwa da tsare-tsaren rayuwarsa, mahaukaci kawai, duka ne ba yayi. To idan an canza maka tunaninka ko an canza maka tsarin rayuwarka ko an koma me ya same ka, to kar ka ɗauka cewa ba a yi maka uzuri ba. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman, Allah baya batar da mutane ya canza su su zama batattu. Da kana da kyauta ka zama marowaci, da kana sallah ka zama baka yi, da kana azumin nafila ka zama ka watsar ka daina, da kana zuwa karatu ka zama ka daina zuwa karatu, da kana zamun jam'i ya zama jam'i yanzu ya fi ƙarfinka, juma'a ma sai jifa jifa. Allah ta'ala ya ce Allah baya mai da mutum haka hatta yubayyin ba'da idh hadahum, bayan da ya shirye ka, da da kai ake komai, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya nuna musu abu hanyar takawa sun yi watsi da ita, har sai ya nuna musu hanyar takawa sun yi watsi da ita. Daga nan kuma sai ya buga shamaki tsakanin zuciyar da kyakkyawar niyya, shikenan sai ya buga shamaki tsakanin ganin alherin, ganinsa da alheri sai a sa shamaki, ya zama ba abin da yake gani sai sharri. To duk waɗannan ayoyin suna karantar da mu ne fa cewa mutum idan ya samu dama yana da hankalin yin alheri ya tsaya ya yi shi, yana da lokacin yin alheri ya tsaya ya yi shi, yana da lafiyar yin alheri ya tsaya yi, yana da wadatar yin alheri ya tsaya ya yi, tun lokacin da damar za ta kubuce masa. Ga hankalin amma ba na alheri ba ne, ga zuciyar amma ba mai son alheri ba ce, ga ganin amma ba mai ganin alheri ba ne, ga dukiyar amma ba ta aikin alheri ba ce ba, ga damar amma ba za a salwantar da ita a ayyukan alkhairi ba. To tun kafin mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayin, to ya matsa da intihazin fursa da cin gajiyar damar da ya samu kansa a ciki. Wa ya san gobe ban da Allah? Wa huwa kathirun fil Qur'an. Malam ya ce irin wannan misalan suna da yawa alqur'ani mai girma. Wa minha, daga ciki, annahu lam yatakhallaf anhu sallallahu alaihi wasallam illa man huwa maghmusun alaihi fi nifaqi aw rajulun min ahli al-a'dhari aw man khallafahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, babu wanda yayi fashin tafiya da shi a wannan tafiya na Tabuka illa man huwa maghmusun alaihi fi nifaq, sai wanda wato ake zata masa, ake zurfan tunani akan munafurcinsa, wato sai wanda ya zurfi a munafurci. Aw rajulun Min ahlil azari, ko kuma mutumin da yake cikin waɗanda aka yi wa uzuri, ko dai rauni na tsufa, ko jinya, ko mace, ko shi yaro ne, aw man khallafahu Rasulullah sallama, ko kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wato jira, ya bashi jira, kamar Muhammad ibn Maslama da aka bashi riƙon Madina, kamar Ali ibn Abi Talib da aka bashi riƙon iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka waɗanda ba su je Tabuka ba, labarin ya nuna mana kashi uku ne. Waɗanda munafukai ne, munafurci ya hana su tafiya, sai kuma waɗanda suke da uzuri, sai kuma waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ce su yi masa gadi. Kashi na huɗu su ne wadda muke karatun a kansu, ba sa cikin ko ɗaya a cikin ukun nan. Da haka su suka kira ruwa, su suka jawo karatun ma ya faɗi, su uku kacal. To in Allah ya ga dama a kanka kai kadai, sai duniya ta amsa. Wa minha, daga ciki, annal imama la yanbaghi lahu an yuhmila man takhallafa anhu fi ba'd al-umuri, bal yudhakkiruhu li yuraji'a at-ta'a, fa innahu sallallahu alayhi wa sallam qala: ma fa'ala Ka'b wa lam yadhkur siwahu istislahan lahu wa ihmalan lil munafiqin. Daga ciki, annal imama la yanbaghi an yuhmila man takhallafa anhu, shugaba bai kamata ba ya yi watsi da wanda ya saba wa umarninsa, ko da wanda ya yi watsi da wanda bai gan shi ba a taransa, ko bai gan shi ba a gayyatarsa, ko bai gan shi ba a tawagarsa, fi ba'dil umuri, a cikin wasu al'amura. Bai ga wani kwamishina ba, ko bai ga wani darakta ba, ko bai ga wani famsec ba, ko bai ga wani treasurer ba, ko bai ga wani ES ba, ko bai ga wani waye ba daga cikin al'amuransa, bal yudhakkiruhu li yuraji at-ta'a, a'a, ya faɗakar da shi don ya dawo kan turba, ya dawo kan daidai. Kar ya yi watsi da shi ya fita sha'aninsa, a'a, ya dawo da shi kan daidai. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala: ma fa'ala Ka'abun. Annabi alaihi salatu wasallam cewa yayi: ina Ka'abu? Nan ma fa'ala Ka'abu ba wai mai Ka'ab ya aikata ba. A usulubin Larabci, ina Ka'ab, haka Larabawa suke nufin sun faɗi haka, ina labarin Ka'ab. Kun ga da ya haka ya haka bai gan shi ba, da a ce irin mutanenmu ne, to abin da zai sa ran sai ce shikenan, na fara fahimtar 'yan adawa, wane bai zo ba, ba wani abu, za mu haɗu. Sai sake-sake, sai sake, a'a, bai rai komai a ransa, ya ce ina Ka'ab. To haka yake yi alaihi salatu wassalam. Shugaba ya dinga bibiyan talakawansa, to yana da kyau sosai, maimakon ya bari shedan ya dinga masa raɗa a kansu. Walam yadhkur siwahu, amma kuma fa bai ambaci wani ba bayan Ka'ab. Nan ba ana nufin iya Ka'ab ba, amma bai ambaci wasu ba waɗanda baya zata musu alkhairi. Istislahan lahu, yayi haka ne kuma domin kyautata gyara wa shi Ka'ab ɗin, wa ihmalan lil munafiqin, da kuma watsa kashin munafikai. Wato kenan, wato ambatan Ka'ab ya tuna kai ambace kan ma ɗin, wato isa kai gyara kai yake so, mutumin kirki yake so ka zama. Waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne, su ne ake watsi da su. Don haka duk wanda kasancewa na kirki ne, bai cika tangarɗa ba, ko bai cika fashi ba, ko mai ƙoƙari ne, kuma sai baka gan shi ba, yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji labarinsa, ina yake. To shine ina Ka'ab. Amma wanda kasancewa dama bai damu ba, dama ba dan Allah yake ba, dama fitina yake kawowa, to wannan dan kayi watsi da shi, To ya cancanci haka ɗin, wa hukka lahu zalik. Dama haka ta cancance shi, ai watsi da shi. An gane? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta ɓangarorin guda biyu. Ɓangarorin mutanen kirki ya yi cikiyarsu. Ku duba yadda akan hanya ya ce kun Aba Dharrin, ashe Abu Dhar yana ransa. Da ya hango inuwa tana tafiya ya ce Allah dai ya sa wancan Abu Dhar ne. Kun aba, karka ce kasance Abu Dhar, ai shi ba Allah bane. Allah ne mai cewa kasance sai abu ya kasance. Kun Aba Dharrin, Allah dai ya sa Abu Dhar ne. Kuma duk wani lokaci ya ce kun Aba Khaythama, Allah ya sa wancan dai Abu Khaythama ne. Fa idza huwa Abu Khaythamatul Ansari, sai gashi Abu Khaythama ne. To haka ne. Don haka amma wanda suke ba mutanen arziki ba ne, ba mutanen kirki ba ne, bai daga kai ma ya kalle su ba. Haushi ya ce in na rena kasuwa ko sauti ban mata. Wa minha, daga ciki, jawazu ta'ani fi rajulin bima yaghlibu ala ijtihadi ta'ini ذبا عن الله ورسوله. ومن هذا طعن أهل الحديث في من طعنوا فيه من الرواة، وطعن أهل السنة في أهل البدع. Malam ya ce daga ciki akwai jawazu ta'ani fi rajulin bima yaglibu ala ijtihadi ta'ini dhabban anillahi wa rasulihi, halaccin sukar mutum da abin da yaglibu ala ijtihadi ta'ini, wanda da abin da ya rinjaya a ijtihadin mai sukar, dhabban anillahi wa rasulihi, hakan din kariya ce ga Allah da manzonsa. Wato ya halatta wajen hanyar ba da kariya wa Allah da manzansa ka soki wani mutum, ya halatta. Kuma in kai haka ba cin nama ba ne ba. Yanzu muka yi sukuwa akan wannan mutumin na Kano saboda ya rena manzan Allah sallama, mun ci namansa? Babu cin nama, ya watsa mutuncinsa. Ai bashi mutuncin na bashi naman da za a cin, ya watsa naman. Da haka a lokacin da kake ganin kariya ce ga Allah da manzo sai ka soki mutum, to wannan ya halatta. Me yasa malam ya kawo wannan? Shine a daidai gabar da wani cikin sahabbai da shi fa a tafiyar Tabukan da manzo sallama ya ce ina labarin Ka'ab dan Malik, sai ya ce me? Sai ya ce yana can mana yana ta sa rigunansa, yana can mana yana hutawa a inuwa. To a daidai wani lokacin kishin Allah da manzo ne ya zaburar da wannan mutumin ya faɗi haka. To ku duba a nan malamai maimakon su dira a kansa sai suka duba cewa sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma da manzon Allah yake magana alaihi salatu wassalam. Kuma a daidai wannan lokacin wannan abin da ya faɗa din Annabi sallama bai ce kai karka ƙara mun haka ba. An fahimta? Kuma a yakin Tabuka wanda sanadinsa ƙura ta tashi da muke ta karatu a kai yanzu, mutumin nan yana nan a wajen. Yaushe akan wannan kalmar da ya faɗa za ka cire shi daga cikin sahabbai, ka tsige shi daga musulunci, ka tsige shi daga imani, ka jefa shi cikin azzalumai, har ka jefa shi cikin wuta? Ahlus sunna ba mu da wannan tarbiyyar, malamai ba su koya mana ba. Alkhairansa nawa? Sai akan wannan abun in ana yi wa mutum uzuri, wannan abun ya kai a masa uzuri. In ka dubi girman matsayinsa kaɗai, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani da shi, baya cikin munafukai. Kuma ya yi tafiya, tafiyar da irin su Ka'ab suka kasa yin ta saboda tsoron rana da sahara, da kuma da shi ake wannan tafiyar. Kuma yana da magana da manzon Allah sallama baki da baki. Kai ina kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ka raka shi? Me aka yi da kai? Ka ji numfashinsa? Ya ji naka? Ka ji ɗanɗanon harcensa? Ya ji naka? Sai ka zaɓi wani daga cikin makusantansa da suke zance shi da shi, ka rasa wanda za ka rena wa wayo, sai shi za ka zaɓa ka ce za ka cewa zarafi. Amma kana da wani gwani a Zaria ko a Katsina ko a Kano, shi kuma shi isasshe ne. Mutane ba su da tarbiyya. Mu malamanmu na sunna ba su gwada mana haka ba. Idan sahabi kafarsa ta zame, sai kaga ana nema masa mafita, kaga ana nema masa mafita. Ka duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawara a wajen Sayyidina Ali a kissar sharrin da aka yi wa Aisha radiyallahu anha.
Ya nemi shawara wajen Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ka sake ta, ai ba ita kaɗai ce mace ba, annisa'u siwaha kathir, mata da yawa ba Aisha ba, dan me zaka bata kanka lokaci kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A yanda Shi'a suke kallon sunna, suna kallon malaman sunna makiya Sayyidina Ali. Ku koma littattafan sunna ku ga yadda malaman sunna suka dinga fitar da fa'idoji akan wannan fahimtar ta Sayyidina Ali, suna ƙara nuna darajarsa da ƙaunarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da son ganin manzon Allah hankalinsa ya kwanta. Bai kamata a ce manzon Allah ya shiga tashin hankali akan yarinya guda ɗaya ba, don haka shi yana ganin a haƙura da ita, a ci gaba kawai da hidimar addini. Manzon Allah sallama ya wuce haka. Da haka tsananin ƙaunarsa da sonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dalilin yasa ya ba manzon Allah wannan shawarar. Me ya kuskure a ciki? Me ya aibu a ciki? Ba na aibu a ciki. To shine abin da malamai musu karantar da mu, tarbiyya da neman mafita wa mutanen kirki. To amma wasu aƙidun an gina su ne akan kawai neman zallat, ina kafa ta zame, ai amfani da wannan damar, shikenan sai a ɓata. Ba haka addini yake ba. Kuma in kowa zamewa kafarsa za a duba, ai idan Allah ya haska mana da madubi zamammun kafafun, Allah ya rufa asiri. Kun ga a daidai wannan gabar, wannan abin da mutumin ya faɗa, kai ka ɗauka cewa kawai ya faɗi wani abu ne kuskure ko, tun daga wani ma cikin sahabbai ya ci gyaransa. Amma a daidai wannan gabar sai gashi malam yana cewa wa min hadha, daga wannan abin da ya faru ne na sukar wannan mutumin, sukar wannan sahabin da ya yi wa Ka'abu, za ka fahimci ta'anu ahlil hadithi fi man ta'anu fihi min ruwati, halaccin sukar malaman hadisi da suka yi wa wasu marawaita. In kana karatun hadisi za ka ga malaman hadisi yadda suke sukar marawaita. Rawin hadisi, a ɗauki wani rawi, malami ne gawurtaccen malami na hadisi, a ce ɗan bid'a ne, a ce da'ifi ne, a ce layyini ne, a ce ya za'ul hadisi, yana ƙirƙiran ƙarya, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Wani ma ka ji an ce kazzabun dajjalun min ad-dajajilati wa kullu bid'atin fihi. Tataccen maƙaryaci ne, dujal daga cikin tatattun maƙaryata, kuma duk wata bid'a ya tara ta. Wa ta'anu ahli sunnati fi ahli bid'i, daga nan zaka gane halaccin sukar ahli sunna wa yan bid'a. Ya halatta in dai mutum bid'arsa ta bayyana, kuskurensa a ijtihadinka ya bayyana, ya halatta ka soke shi. Ya rage usulubin da zaka yi amfani da shi. Shin sukar ta kai ka kira suna ko bata kai ka kira suna ba? Akwai sukar da bata kai ka kira suna ba, sai ka soki ra'ayin kawai, shikenan. Akwai sukar da kuma ta kai ka kira suna. Wa minha, daga ciki, jawazur raddi ala hadha ta'in idha ghalaba ala dhanni raddi annahu wahima wa ghalita, kama radda Mu'adh wa lam yunkir sallallahu alaihi wasallam ala wahidin minhuma. Daga ciki akwai jawazur raddi, halaccin mai da martani, ala hadha ta'in, a wannan wanda ya sukar, idza ghalaba ala dhanni raddi, idan ya rinjaya a zaton mai yin martanin, annahu wahima, cewa shi mai wannan sukar wahami yayi, ya rude ne a fahimtarsa, wa galita, ya cakuɗa daidai ne da ba daidai ba, kamar radda Mu'adhun, kamar yadda Mu'adh bai bari ba sai ya raddi, walam yunkir sallallahu alaihi wasallam ala wahidin minhuma, manzo Allah sallama bai yi inkari wa ɗaya daga cikin su ba. Ku duba yanzu, zancen wancan ya zama ilimi, raddin wannan ya zama ilimi, sukar mai suka ta zama ilimi, raddin mai raddi ya zama ilimi. Jama'a, haka addini yake, kuma wannan shine ilimi. Wa minha, daga ciki, anna sunnata lil qadim min safarin an yadkhula al balada ala wudu'in wa an yabda bi baiti llahi qabla baitihi fa yusalli rak'atayn. Daga ciki akwai cewa sunna lil qadim, ga wanda ya dawo daga tafiya, min safarin, an yadkhula al balada ala wudu'in, ya shiga gari da alwala, wa an yabda bi baitillahi, kuma ya fara Da ɗakin Allah, qabla baitihi, kafin ɗakin, kafin gidansa. Fa yusalli raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu. Wannan mun ji Annabi sallama da ya dawo daga Tabuka sai da ya raka'a biyu a masallaci sai ya shiga gida. Wannan sunnar ka an binne ta. Dawo daga tafiya, musamman masu makwabtan masallaci, wani ga masallaci ga gidansa. Wa minha, daga ciki, tarkul imami radda salami ala man ahdatha hadathan ta'diban lahu wa zajran li ghairihi. Daga ciki akwai watsin liman radda salami, wajen mai da sallama, ala man ahdatha hadathan, wa duk wani wadda ya zo da wani sabon al'amari mai cutarwa, ta'diban lahu, don ladabtar da shi, wa zajaran li ghairihi, da kuma jan kunne ga waninsa. Wato shugaba ya ladabtar da duk wani wadda ya zo da wani sabon al'amari mai cutarwa ta hanyar ƙin amsa masa ko sallama, don ya zama gargaɗi ga waninsa kuma ladabi a gare shi. Kamar da Annabi sallama ya yi Ka'ab ko ya zo ya masa sallama, ya ce ya dai motsa fatar bakinsa, bai sani ba amsa masa ya yi ko ba da shi yake ba. Da haka idan wani ya yi laifi, ya zo da wata bid'a ko ya zo da wani sabo, ya yi wani ta'addanci, ya yi ba daidai ba, babu laifi shugaba ya ɗauki mataki a kansa, ko da kuwa na ƙin amsa masa sallama ne. Wa minha, daga ciki, mu'atabatul imami wal muta'i ashabahu wa man ya'izzu alaihi, fa innahu ataba thalathata duna ghayrihim, wa qad akthara an-nasu min madhi itabil ahibbati wastilzadhihi was-sururi bihi, fa kayfa bi'itabi ahabbil khalqi 'ala al-itlaq ila al-ma'tubi alayhi? فلله ما كان أحلى ذلك العتاب وما أعظم ثمرته وأجل فائدته، ولله ما نال به الثلاثة من أنواع المسرات وحلاوة الرضا وخلع القبول. ما لن يتشي دقتشكي معاتبة الإمام والمطاع أصحابه. Wato yin fada shine itabi, shine yin fada, ka jawo mutum kunne ka masa fada. Mu a Hausa ana cewa zargi, to amma in ka ce zargi, Bahaushe sai ya faɗaɗa lafazin. Amma yanda za ka fahimce shi, abin da ake nufi da itab shine faɗa. Ka yi wani abu a maka faɗa, dan me kai kaza, me yasa ba kai kaza ba? To wannan faɗa da kuke gani jama'a, me kuka ɗauke shi? Me ka ɗauki faɗa? A maka faɗa, ka yi wani kuskure a maka faɗa, me ka ɗauki faɗa? Kin yi wani kuskure mata aure, mijinki ya miki faɗa, me kika ɗauki faɗa? Ɗa, ka yi kuskure, mahaifinka ya maka faɗa ko gyatumarka ta maka faɗa, me ka ɗauki faɗa? Malaminka ya maka faɗa, me ka ɗauki faɗa? To karatu ya zo kai. Meye matsayin a maka faɗa a wajen mutumin kirki? Yaya mutanen kirki suke kallon faɗa? Wannan faɗar da muke magana a kanta, mu'atabatul imami wal muta' ashabahu, yin faɗan shugaba da duk wanda ake masa ɗa'a, abin yi wa ɗa'a, kamar mahaifi, mahaifiya, malami, shugaba, ashabahu mutanansa, wa man ya'izzu alaihi, da duk wanda yake da daraja a wajensa. Fa innahu ataba thalathata duna ghairihim, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fada wa mutum ukun nan ne banda wasunsu. Wa qad akthara an-nasu min madhi tabil ahibbati. Malam ya ce mutane nan, mutane da malam yake nufi a nan malamai. Malamai sun yawaita yabon itabil ahibba, sun yawaita yabon faɗan masoya, wastilzazihi, da daɗin faɗan masoyi, wasururi bihi, da farin cikin da ke cikin faɗan masoyi. Wato malamai sun bayyana wato yabo ga faɗan da masoyi zai yi wa na ƙasa da shi, da irin daɗin da ke cikin a maka masoyinka ya maka faɗa, da irin farin cikin da ke cikin masoyinka ya maka faɗa. Fa kaifa bi itabi ahabbil khalqi ala al-itlaqi ila al-ma'tubi alayhi.
Yaya kake ganin faɗan ahabbil khalqi alal itlaqi ila al ma'tubi alai? Ya kake ganin faɗan mafi ƙaunar halitta, mafi faɗan mafi ƙaunar halitta gaba ɗayansu, ilal ma'tubi alaihi, izuwa ga wanda ake wa faɗan? Mafi ƙaunar halitta alal itlaq, wanda babu wani irinsa a ƙauna, wa kenan? Manzan Allah su salama. Ya kake ganin faɗansa ga wanda yake wa faɗan? Kai yanzu wanda kake ƙauna kamar mahaifinka, ai ba shine abun ƙauna alal itlaq ba, kai ne a wajenka abun ƙauna. Wani ma rigima suke da baban naka, amma babanka in ya maka faɗa, an kai tunani sai ka ce uba kenan, mafaɗi da daɗi, ko ba haka ba? Sai ka ce mafaɗi da daɗi. Wani ma yassa ce mace za ta masa faɗa, daga baya sai ya ji daɗi, mafaɗi da daɗi. Eh, wani matarsa ya sake, yassa a waya ta kira shi, haka ne ka saki wance? Ya fara kunkuni, ta ce ka mayar ta, mayar ta, na ce baka rabo ne. Ya sosa kai ya ce ya mayar ta. Amma ka ce a duniya baka da mai gaya maka, baka da mai maka faɗa, ai kai ba mutumin kirki ba ne. Kuma kana so ka yi wani ba isasshe mai faɗan wannan. Duk wanda ka same shi yana faɗan haka, za ka same shi isasshe ne shi. Shi yana son ya yi, yana son ya gyara wasu, amma baya son a gyara masa. In ka rasa mai maka faɗa, ka rasa masoyi. Ya kake ganin faɗan mafi soyuwa a cikin halitta baki ɗayansu, sake ba ƙaidi, ilal ma'tubi alaihi, faɗansa zuwa ga wanda yake wa ainihin, zuwa ga wanda yake wa faɗan? Falallahi ma kana ahla dhalika al-itab. Mala ya ce kai, wallahi yi murna, yi mamaki da farin cikin irin wannan faɗa. Wa ma a'zama thamaratahu, kuma abin da wannan faɗa zai haifar, yi mamakinsa. Wa ajalla fa'idatahu, amfanin da wannan faɗa zai haifar, yi mamakinsa. Walillahi ma nala bihi thalathatu min anwa'il masarrat. Abun mamaki, abun farin cikin abin da waɗannan mutum uku suka samu na jin daɗi da farin ciki, wa halawatin rida, da zaƙin yarda, wa khila'il qabul, da samun karɓuwa. Sai ku yi haƙuri da yaran malam wani lokacin sai a hankali. Amma dai abin da malam yake so mu fahimta shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jan kunne a waɗannan mutum uku. Irin wannan jan kunnen da aka musu na kwana 50, jan kunne ne na gata. Ka san me maka faɗa don ka gyara, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Ran da aka ce baka da mai gyara maka, baka da mai maka faɗa, ka shiga ukunka. Ka yarda, ka tankwara zuciyarka, ka yarda kana da mai maka faɗa. Baka cewa uwata ta mutu, ubana ya mutu, don haka a duniyan nan ba sauran mai tankwara ni. Wani haka yake faɗa. Ba sai uwa ko uba ba, abokinka na iya tankwara ka idan kana da hankali. Saboda akwai lokacin da zaka fita a giya, baka da hankali. Wanda ya isa ya gaya maka shi yake cikin hayyacinsa, shi zai iya gaya maka abin da zai maka amfani. Idan ka biyo zuciya da ɗacin rai, sai ka je ka faɗa cikin mummunan tafarki. Da haka mu zama muna da masu faɗa mana mu ji, mu zama muna da manya masu gaya mana, ko ba su fi mu a shekare ba, mu yadda su fi mu a tunani. Ko da a ce tunaninmu iri ɗaya ne, a lokacin da ɓacin rai ya same mu, ko muka shiga cikin wani hali muka biyo son zuciya, mu yadda cewa sun fi mu yanayi mai kyau, sun fi mu tunani mai kyau, don haka sun fi mu sanin wace hanya ya kamata a bi don samun mafita mai bullewa. Allah ta'ala ya mana jagora, Ubangiji Allah ta'ala ya mana baiwa, muna roƙonka Allah kai mana gafara. Za mu dakata daga wannan gaba sai sati idan Allah ta'ala ya kai mu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.